Jannatin, Allah ya sanya muku gonaki waɗanda za ku yi ta ɗiban amfani, wa yaj'al lakum anhara, Allah ya sanya muku ƙoramu masu gudu waɗanda za ku riƙa shan ruwa mai daɗi ko kuma ku riƙa shuke-shuke irin na rani. To, ashe ka gani, wato tubar wa Allah da bin hanyar Ubangiji su suke sawa a samu ni'imomi. Idan ana wato butulcewa Allah ko ana kauce masa, ana kaucewa hanya tasa, to shikenan Allah sai ya tafiyar da ni'ima tasa. Ko da yaushe kuke lalacewa kuna watsewa, to shikenan ni'imomi kuma sai su yi ta tafiya, su yi ta tafiya, su yi ta tafiya. Kowa dai ya san kullum a shekara in ta zo na kan yi mana misali cewa ku duba ku ga yadda ake samun gyaɗa a ƙasan nan da. Gyaɗa, yadda ake yin gyaɗa a ƙasan nan da, kamar misalin ƙasa ake ɗiba, kai ko ƙasa ake ɗiba haka za a ɗiba, ko ƙasa ake ɗiba. Domin idan kakar gyaɗa ta zo, duk motar da ka sani irin manya-manyan motocin nan na katako ne, na ƙarfe ne, duk motar da ka gani a duk lokacin da ka ganta, ko dai ta ɗauko gyaɗa za ta kai ta juye, ko za ta tafi ta ɗebo gyaɗa, duk motar da take ƙasan nan. Kuma komai ƙanƙantar gari sai ka ji an yi tan ɗin gyaɗa masu dubban tan ƙauye can nesa, kamar misalin wata ƙasa ta Gwarzo da na sani ana ce mata Tsaure. Tsaure kaga nesa take da Gwarzo, amma gyaɗa ake samu mai yawa. Kamar misalin Getso, kun ga ƙauyen Gwarzo ne, amma gyaɗa ake samu mai yawa. To amma sai gashi wato wata rana sai na ji an ce wai duk Najeriya nan ko tan nawa aka samu, sai na ji tan ɗin ɗan barandan ƙauye mutum a Tsaure, mutum ɗaya ne a Tsaure zai sai wannan gyaɗar da aka ce duk Najeriya an tara ta. Ina ni'imomin sun tafi? Kuma da muna yara, ɗorawa in ta tashi ‘ya'ya, sai ‘ya'yanta sun lashi ƙasa. Ɗorayi, duk inda ka ga ɗorawa galiban sai ɗanta ya lashi ƙasa. Duk inda ka ga ɗan ɗorawa, haka za mu tsuguna muna tsinkar ɗorawa. Nan Rumfa College ɗin nan, da duk ɗorayi ne a ciki, dukkanin sun kaje idan lokacin ɗorawa ya zo, sai ka je ka tar da su duk gasu a ƙasa. To, a sannan akwai amana, babu ‘ya'yan banza, ɓarayi, ‘ya'yan iska, babu su, babu su. Amana, amana a ƙasar nan kamar aljanna. Mutum ya ɗau kuɗi haka ya ɗora a kan kafaɗarsa, duk mutumin da ya gamu da shi ya san kuɗi ne, ya tafi kasuwar Kurmi, ya yi cinikin da zai yi, ya dawo, in kuma wani abu ya kai ya sayar, ya ɗauko kuɗin, ba zancen ba keke da yawa sannan, sai ka sa kuɗin haka akan kafaɗarka. Akwai wani mahauci, wai shi Inuwa Mahauci, kullum dubi jaka fa irin ta da, ba jakar ku ta yau ba, jakar kuli-kuli. Jaka irin ta da, jaka guda zai ɗauka ya sa a hannun rigarsa haka, Inuwa Mahauci, da kuɗin da ne a ciranci yake, ya tafi kasuwar Kurmi ya je ya sayo shanu, ya zo Mandawari ya yanka. Kuɗin nan da ya ciniki haka zai gama, in ya gama ya kunshe ya taho da shi gidansa. Ko ko a'a, duk gyaɗan ma da ake saye, kuɗaɗen da ake ɗiba ake tafiya da su ƙauyuka, a cikin motocin katako ake ɗiban kuɗaɗen. A zuba kuɗi wajen jaka 1000 a cikin mota guda ɗaya a tafi da ita. Kowa ya san kuɗi ne, an rufe da tanwal. A je a buɗe ana ta sauko da su a gaban kowa. Duk kafirar baƙar satan nan ba ta a ƙasar nan. Ashe za mu zo mu shiga musifa, masallaci ma ba zai tsira ba. Masallaci ma ba zai tsira ba. To, wannan ba bala'i ba ne, ba ni'imar Allah ce ta tafi ba? Yanzu tun wata rana da na ga, ina kotun ƙaramin alkali, na ga an kawo wani mutum, wai ‘yan sane duk sun tsatsaga masa jiki. Wallahi tun a sannan na ce, to, ƙasar nan ta ɓaci. An tsatsaga masa jiki da rana, an ƙwace masa kuɗi. Tun a sannan, ƙarshen lokacin Sarkin Kano Bayero, na ce, to, babu shakka al'amarin ƙasar nan ya ɓaci. To, kuma kun ga gashi yanzu abu ya tafi ma ya wuce kuɗi, ya tafi ma mutanen kansu ake sata, kuma a ƙasar kuma ba fasa satar aka yi ba, kuma duk mutumin da yake ƙasar nan ya san ana satar, ana satar yara, ana satar manya, ana satar mata. To wannan duk ba wani abu ne ya jawo ba, kauce hanyar Ubangiji. Idan mun tsaya mun bi Allah, duk waɗannan abubuwa Allah